Mun tashi da safe, kowa ya ji labarin an ce an yi tentative de coup d'État a Burkina Faso. To, an ce Hausawa suka ce Allah wadda naka shi lalace. Wai to wurin abin da muka aji aya ta tambaya. Shin waɗanga bayan Allah menene suke so? Menene suke nema? Mina na annihin su? Paske ni abin da zani analyse akan shi na cewa wai kadibi ƙasashen gari kuka son ku tungurtar suwa. Irin waɗanda sojoji ne waɗanga da aka kurita su samu su tsallake. Ko kuma waɗanda ba su yarda da waɗannan gwamnatocin ba suka tsallake. Sai su haɗa da wasu 'yan ƙasa waɗanda intérêt su ya tsaya. Da ire-iren su ne aka haɗa sai a yi wata ƙungiya wadda ake so a tungurta ƙasa. Abin da nake so in faɗi, na farko dai ƙasar ga akwai ƴaƴan ku ciki, akwai ƙannan ku ciki, akwai ma'ahin ku ciki, akwai yannan ku, akwai ɗiyan ku, akwai jikokin ku kai, akwai kuma cousin duk na kowa akwai naku cikin ƙasashen ga. Shin akan intérêt kin Turawa, intérêt na Turawa ba naku ba dai? Tunda duk ƙasar da ta aje maka ƙane ko uba, ta aje ma ma'ahi, ina tsammanin ta maka intérêt kin ka, komi ta maka. Amma sai ka manta da duka wannan ka komo akan intérêt kin Turawa waɗanga da ba za su taɓa so mu ba, ba su so mu kuma ba za su taɓa so mu ba. Akan intérêt kin sai a komo ana kashin. Kuna ɗaukar alhakin ɗiyan mutane ana kashin su. Duk wasu sojojin da kuka ɓata ma kanu, ku ɗauko kwambo wasu ɗiyan wasu kuma ku yi masu allura ta drug, ku ba su drug su sha, ku turo su cikin mota a lokacin da za ta sanya kuma a sake ai musu wasu allurai na drug yanda za su yi su shigo cikin ƙasa a drug suna kan suna juye. Su zaka dai su samu su yi cuta a cikin ƙasashen ku, a kashi kannan ku, a kashi yannan ku, a kashi ma'ahin nan ku, ku ji daɗi. Wannan abin da ya kamata ku yi tunani ku gani cewa Turawan ga ba za ku taɓa son mu ba. Waɗanda suka yi zaman sai da kakin nan mu akan kuɗi, su ɗauki kakin nan mu je sai da akan kuɗi, yana za su yi so mu saboda Allah da Annabi? Komai suka ce suna ba mu, ku tabbatar da ƙarya ne. Mu ba kanun mu kuma Allah Ubangiji ya gwada mana cewa waɗannan shugabannin sun gwada mana cewa ishe komai muna iya tsayin da kanmu, muna iya samun kanmu komai, muna iya samun farko abinci sai wasu ƙasashe sun ɗauko sun kawo muna. Shinkafa ta ni lalace ita ka ɗauko a kawo muna. Yanzu gashi Allah ya fara gwada mana cewa ishe muna iya ci da kanmu. Gashi muna aiki da shinkafa na ƙasashen mu wadda take ba ta da wani poison, ba ta da wani, babu wani abu gare ta, sabon shinkafa da mun yarda da ita, mun san yadda aka yi ta, ba ta da wani angaren da muka tsammani ba mu yarda da shi ba. Amma duka wannan abin ba ku cankai shi ba, ku dai sai dai ku kai ƙasashen nan ƙasa akan intérêt Turawa da naku. To ya kamata haura hankali ya hito muku, ba girma kawai ne azanci ba. Ana iya ai girma ai karatu amma babu azanci. Ana iya ai girma ai karatu hankali bai zo ba. Ya kamata hankalinku ya zo, ku duna na da cewa ƙasan nan fa abin da ka aura, abin da kamata dini to dana na abin da kai shi ne fa za a yi maka. Saboda idan ka tsayin ka kawo wata ƙungiya ta ta'addanci, za a faɗa ma ɗan ɗanka wannan. Kai dan tsohon ɗan ta'adda ne, ubannan kuna suka yi zaman neman su yi ma ƙasa kaza. Idan ƙasa ga ta gyaru ta wagga hanya da sojojin suka sama, to wallahi za ku ji kunya. Ba ƴan kaɗan kunya za ku ji ba, saboda wallahi ƴaƴanku da jikokin ku wallahi sai an gaya musu irin ƙungiyoyin da kun kai azawa na nuna ku cuta ma ƙasa. Wa'annan abubuwan za a tsaya da ɗiyanku a gaya musu, ko kuma ɗiyanku su hito neman wani mukami Nijar, ba za a taɓa yarda da su ba, saboda ɗiyan ƴan ta'adda ne. Ubannan ku sun nuna ta'addanci ko da wani iri su gurfanar da ƙasa, amma ta wannan hanyar ba a yarda ba. Allah Ubangiji ya sa ƙasar ta tashi, ta samu kanta, ya tsaye kanta. Shin saboda Allah ya kana za ku gaya ma ƙasa? To da haka ya kamata waɗannan masu irin wannan aƙida, masu irin wannan aƙida su aje, a zo a haɗa kai da wasu shugabanni na wasu ƙasashe waɗanda Turawa suka zo suka dabaibaye da su, za a haɗa kai a zo duk yadda hanyar za a iya cuta mu ƙasashen mu. Muna nema ga masu wannan aƙida, don Allah don Annabi, su yi tunani, su tunana shin wai ba haka karatu ne a hankali ba. Su je su zamna su yi tunani su gani wai abin in aka yi shi menene a riba ku? Turawan gana za su riba, ba wuri ba wace gare ku. Ku ɗin wallahi idan kuka zo wurin nan, wallahi idan suka ƙare da ku, ku dai ɗauki example ga Blaise Compaoré, ku ɗauki example ga Idrissa Déby, wannan ya kamata ishe ku wa'azi.